To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga takaitaccen hutu. Insha Allahu, idan ba a manta ba, malam yana ƙoƙari ya nakalto mana maganganun malumma domin kafa misali wanda zai nuna bambancin ma'anan hadisu sakalaini. Insha Allahu kuma za mu koma ga malam. Akar makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin mu tafi hutun rabin lokaci.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu su lura, ni ina magana akan ahlul baita a hadisin sakalaini ne.
Sakalaini.
Ba duk ahlul baita a kowane hadisi da ya zo ba ko a aya alkur'ani. Lala, manzon Allah da ya ce na bar muku nauya ya guda biyu, suwa yake nufi ahlul
Wato bakin shi hadisin da kuka yi magana akan shi za ku yi.
Iya wannan hadisi ɗin da kuma hadisin Safinatu no.
Na'am.
Mun faɗi manzon Allah ya ce riko da waɗannan ahlul baiti yana ba mutum tabbaci da garantin cewa tabbas yana akan shari'a. Wannan yake nuna cewa bayan da za a yi wanda ya karɓa sunan ahlul baiti ya tashi akan tafarkin manzon Allah. Bayan da za a yi ya zo da bid'a. Bayan da za a yi ya zo da abin da ya saba ma alƙur'ani. Amma in muka zo muka kalli matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da abubuwan da malaman salafiya suka faɗi a kansu, za mu ga cewa malaman salafiya sun faɗi zantukan da suke ishara da nuni, kuma tarihi ya tabbatar cewa lallai manzon Allah a nan ba matan shi yake nufi ba. Saboda matan ko da ko Allah ya gafarta musu. Matan sun tuba da suka yi aikin. Allah ya ba su lada, amma dai sun yi aikin da sun yi bankwana da alkur'ani. Sun yi aikin da ya saba musu da alkhatam.
Sallallahu
Bal ma sun yi aikin da suna jin kunyar abin ne su kusa ga alkhatam sallam.
sallallahu alaihi wa
Amma wannan duka ba ni na faɗi ba. Na nakalto abin da malaman salafiya suka faɗi ne. Idan zagi ne, ku sashi gurin da malaman salafiya suka zagi na Aisha. Na faɗi dama sun yi mata zagin da ba su taɓa yi ma kowa irin shi ba a matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma Lokaci guda su laɓe su ce
Idan wannan zagi ne, a lissafa shi a cikin zagi. Kafirci ne, a ɗabbaka musu kafircin shi. Ni kawai naƙaltowa nake yi. Sun ce wai mai naƙalto kafirci Ba kafiri.
Naƙalto kafirci ba kafiri ba ne.
Wala Allah, bari mu tafi ya zuwa ga wanda ana magana ilimin hadisi za su ce ya fi kowa sanin ilimin hadisi. Bari mu tambayi Allama Albani.
Na'am, allama ma.
Allama Albani ya ce wala na shukku anna khuruja ummil mu'minina kana khata'an min aslihi. ولذلك همت بالرجوع حين علمت بتحقق نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم عند الحوأب، ولكن الزبير أقنعها بترك الرجوع بقوله عسى الله أن يصلح بك بين الناس. ولا نشك أنه كان مخطئا في ذلك أيضا. Allama Albani yake cewa kafin ya faɗi wannan muƙaddima sai da ya yi shimfiɗa, saboda ya san cewa yanzu salafawa za su haushi da kafin da shinun.
Na'am, duk da yana nasu.
Sai yake cewa muƙaddamar da yi, ya ce bai kamata mutumin da yake da riko da sunan manzon Allah ba fa, wanda yake kiran kanshi ahlus sunna, wai ya zama yana da ta'assubanci.
sallallahu alaihi
Lokaci ɗaya muna cewa 'yan shi'a batattu ne, sun ce imamansu ma'asumai ne. Lokaci ɗaya mu kuma waɗanda muke girmamawa a aiki muna mu'amala da su mu'amala menene?
Ma'asumai.
Ma'asumai. Yake cewa bai kamata mutum ya haka ba. Bayan ya yi muƙaddimar da ya yi, ya ce wala na shukku, ba ma shakka cewa fitar da uwar muminai na Aisha ta yi a lokacin da ta yi fito na fito da Imam Ali alaihi salam, ya ce tun farkon al'amari ta yi kuskure. Me yasa? Ya ce wannan da yasa ta gano ta yi kuskure, yasa ta yi ƙoƙarin bari ta koma.
Ta koma
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi akwai matar da karnuka za su yi mata haushi a bakin hau'ab.
Hau'ab za su mata haushi,
A lokacin da ta ga abin da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi ya tabbata, sai ta yi ƙoƙarin ta koma. Ya ce sai dai Zubairu ya yi ƙoƙari ya gamsar da ita cewa kada ta koma. Wala Allah wannan fitowar da ta yi za ta kawo gyara ne a cikin Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
al'umma.
Allama Albani ya ce ba ma shakka cewa wannan maganar ta Zubairu, wanda yake sahabi ne, ya ce shi ma kuskure ya yi. Me yasa manzon Allah zai ce za a yi mata hauci, wanda manzon Allah yana nuna ba daidai ake ba, wai kace Allah subhanahu wataala zai kawo gyara da ita? Ya ce wal aqlu يقطع بأنه لا مناص من القول بتخطئة إحدى الطائفتين متقاتلتين اللتين وقع فيهما مئات القتلى. ولا شك أن عائشة رضي الله عنها هي المخطئة لأسباب كثيرة وأدلة واضحة. ومنها ندمها على خروجها، وذلك هو اللائق بفضلها وكمالها. وذلك مما يدل على أن خطأها من الخطأ المغفور بل مأجور. Allama Albani yake cewa hankali, matuƙar mutum zai girmama hankalin shi. Bayan da za a yi a ce Imam Ali alaihi salam shine daidai, kuma wai a ce suna na Aisha su ne daidai.
Na'am, ya zamanto mutum biyu sun yi rigima kuma a ce duka daidai suke.
Duka wai daidai suke wai. Ya ce ba makawa, hankali na hukunta dole ɗaya daga cikin su yayi kuskure.
Na'am.
Ya ce kuma waɗannan da suka yi yaƙi, mi'atul qatla aka kashe, ɗaruruwan mutane aka kashe.
Na'am, duk da shi ya taƙaita a ɗaruruwa.
Ya ce ɗaruruwa.
Na'am.
Ya ce kuma babu shakka cewa Nana Aisha radiyallahu anha ita ce ta yi kuskure. Me yasa Allama Albani ya ce la asbabin kathira, saboda dalilai masu yawan gaske, wa adillatin wadiha, da dalilan da suke a bayyana suke, sai dai Allahumma illa in mutum zai rufe idanun shi ne.
Na'am.
Amma matuƙar zai yarda ya yi bincike, sai ya ce kada anna na Aisha ta yi kuskure.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa minha, daga cikin dalilin shine Nana Aisha ta yi nadamar da ta fita.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce mata wa qarna fi buyutikunna, ta yi da na sani da ta fita.
Wato ita kanta ma ta yi da na sani akan aikin alkhairi?
Yaushe mutum zai yi da na sani lokacin da ya abin da ba na daidai ba.
Na'am.
Ya ce wa zalika, wannan da na sanin da ta yi, huwa la'iqu bi fadliha, shine abin da ya dace da falalarta, wa kamaliha, da kamalarta.
Na'am.
Wa zalika, kuma wannan da na sani tunda ta tuba, inna Allaha ghafurur rahim, wannan yana nuna cewa wani kuskure ne da Allah subhanahu wata'ala zai iya gafarta mata, bal sakamakon ma tubanta Allah subhanahu wata'ala zai iya bata lada.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, na faɗi ni ba ina cewa wai Allah bai gafarta mata ba ko ba za a bata lada ba, lala, amma matuƙar za ta yi irin wannan kuskuren da zai jawo a kashe ɗaruruwan mutane, dan Allah dan annabi, zai yi manzon Allah ya ce wanda ya riko da ita ba zai taɓa bacewa ba?
Na'am. Ba zai yi ba.
Wannan yake nuna ahlul baitin da manzon Allah yake magana banda matan shi a ciki.
Na'am.
Wa illa da su a ciki ya zama na Aisha ta fi kowa karama da daraja, ita ya kamata mu ganta a daraja ta farko.
Na'am. Na'am. Na'am, tunda ta fi kowa zama sananna a cikin matan manzon Allah da darajoji ma.
La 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 la, sun ce ma manzon Allah ya fi santa da kowa. Idan haka ne, ita ya kamata ya zama cewa aikinta ba ta zo da wani aiki da ya zama cewa ya tashi akan turba ba, ba ta zo da wani aiki da ya zama cewa ya janyo an kashe ɗaruruwan mutane.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na faɗi ne ba ni na faɗi ba, Allama Albani ya faɗi, kafirci ne ku ɗaura mishi kafin da shi nan ɗin ba ni ba.
Albani ya faɗi. Na'am.
Wala Allah wani ya ce ai wannan ai kuskure ne, zan ce kalla, Allama Albani nan gaba ya faɗi bid'a ta samar.
Na'am.
Ya ce kuma ruwaya ce ta naƙalto, ita ta ce ta samar da bid'a din. Ya ce wa qala aidan Isma'il ibn Abi Khalid an Qais qala qalat Aisha wa kanat tuhaddithu nafsaha an tudfana fi baytiha.
Na'am. Na'am.
فقالت إني أحدثت بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حدثا ادفنوني مع أزواجه فدفنت بالبقيعة رضي الله عنها.
Sallallahu alaihi wa. Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa ruwaya ta zo cewa Nana Aisha ta kasance tana magana da kanta cewa lalle ya kamata a binne ta kusa ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa.
Faqalat, sai take cewa inni haƙiƙani na sa ƙirƙiri wani abu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Wannan yake nuna wannan abin da ta ƙirƙira ya tashi akan sunna ta Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan yasa har tana jin kunyar abin ne ta tare da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wa yake faɗi? Allama Albani ba ni ba.
Albani, na'am.
Ya ce idfanuni, sai ta ce abin ne ta tare da sauran matan manzon Allah.
Matan manzon.
Wannan aikin shi ya sanyo cewa bata cancanci abin ne ta kusa ga Alkhatam ba.
Na'am, ita da kanta tana jin cewa haka nan.
Dan Allah dan annabi, wannan yana nuna cewa sunnar manzon Allah ce.
Allah.
Wannan yana nuna aiki ne da ya dace da Alkur'ani.
A'a.
Ya ce fadufinat bil baqi.
Wannan yasa aka kai ta Baki'a aka binne. Allama Albani, wani irin hadasi ne ta samar?
Na'am.
Qultu, ya ce ta'ani bil hadas masiraha yawmal jamal.
Na'am.
Wannan abin da ta sa take da na sani, wanda ya janyo tana jin kunyar abin ne ta kusa ga manzon Allah, shine fitar da ta yi ta yaƙi Imam Ali alaihi salam a ranar Jamal.
Na'am.
Fa innaha nadamat nadamatan kulliya.
Na'am.
Allama Albani ya ce ta yi da na sani, da na sani kulliya, wa tabat min zalika, kuma ta tuba. Yaushe ake tuba?
In an zamanto an yi laifi ne ko an yi kuskure.
Dan Allah dan Annabi, mu girmama hankalinmu.
Na'am.
Idan ya zama cewa manzan Allah zai ba mu garantin riko da ahlul baiti yana nuna cewa mutum ba zai taɓa ɓacewa ba.
Alaihimussalam. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, zai yi a ce manzan Allah ya faɗi akan haka akan Nana Aisha, alhali tana ganin ta yi aikin da, kamar yadda Allama Albani ya faɗi, ba ni na faɗi ba, cewa ba ta cancanci ta abin ne ta ba kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi
Idan ba zai yi ya haɗa da Nana Aisha ba, to a matan Annabi kuma ita tafi kowa. Zai yi ya haɗa da sauran matan?
Na'am.
Zai yi ba. Wannan karina da dalili na biyu cewa hadisin Sakalaini nesa ko a kusa bai da wani alaka
Bai da alaka da matan manzon Allah sallallahu alaihi
Saboda manzon Allah yana maganar wasu ahlul baiti ne da in an riƙe su kada'an mutum ba zai tashi akan turba ba.
Na'am.
Yanzu la aƙalla waɗanda suka riƙe Nana Aisha, kamar yadda Allama Albani ya faɗi, Abin nan ɗaruruwan mutane aka kashe.
Na'am. Na'am.
A ƙarshe sai ta zo ta yi da na sani, kuma har ta gabe kamata abin ne ta tare da alkhatam ba.
Ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa
Dan Allah dan Annabi, a gobe kiyama me kake tsammani, me hukuma kuma waɗannan mutanen?
Ya Allah.
Sai su ce ma manzan Allah, kai kashe a yi haka?
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, zai yi manzan Allah ya ce a riƙe matan shi?
Lalle manzo Allah ba haka ya ce.
Wannan dalili na biyu.
Na'am.
Dalili na uku.
Na'am.
Hadisin Sakalaini mun faɗi ana so menene? Manzan Allah ya bar wasu mutane ne da za su zauna akan kujerar shi.
Na'am, waɗanda za su zamanto su wakilce shi.
waɗanda za su a karɓi addini, za su wakilce shi a komai, duk wani abu da kasan manzan Allah yana yi, bayanin addini, kare addini, gudanarwa ta siyasa, kama hannun mutane zuwa ga Allah, da duk wani aikin da yake, waɗannan ahlul baitin da yake magana, yana maganar cewa su za su yi wannan aikin a baya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wannan aiki ne da mace za ta ɗauka komai darajarta da muƙaminta?
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, aiki ne da mace za ta ɗauka?
Na'am.
A sallah ma mace ta zo ta ba maza sallah, ya inganta ko bai inganta ba?
Bai inganta ba.
Ina ga ta ja su da sunan addini? Wannan kuma ba wai kada wala Allah yan uwa mata masu kallo na su ga na sauke karamar mata, lala, ba saukewa ba ne.
Na'am.
Wannan waƙi'iyya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ma kowa nauyi ne daidai da yanda ya halicce shi.
Na'am. Wato wata wazifa ce da Allah ya keɓance maza. Na'am.
Akwai wani abu da Ayatullah Tabataba'i, limamin masallacin Juma'a na Isfahan, yake buga misali, musamman yana ƙoƙari ya nuna ba fa kowane mukami ba ne in namiji ya hau wai mace za ta hau ba.
mace za ta
Wannan aƙidar cewa duk abin da maza suka yi mata za su iya yi ɗaya ne, wata aƙida ce da asasan dalili da hujja la na addini wala na hankali ba sa taimakonta.
Na'am.
Yake cewa me yasa? Yace saboda halittar mace daban, halittar namiji daban. Yace bari in buga muku misali.
Tabbas.
Yace mutumin da ya zo ya halicci, ya ƙaga mota, ya halicci ƙaramin mota ta kwalliya da ado, ya halicci kuma ƙatotuwar mota ta ɗaukar kaya.
Na'am. Ta dakon kaya, na'am.
A lokacin da mutumin da ya halicci ƙatotuwar mota ta ɗaukar kaya, me yasa ya halicci wannan ƙatotuwa, ya halicci wannan ƴar ƙarama?
Na'am.
Ya ce saboda yana so kowa kowannen shi ya ɗora mai aikin da ya dace da shi.
Saboda akwai bambanci. Tabbas.
Wannan ƙatotuwar mota ana so ta ɗauki nauyi ne wanda ya dace da ita.
Na'am. Wanda za ku ga malam kwasan ƙasa ake da ita ko tsakuwa ko duwatsu.
Wala Allah a ɗauko ma ƙananan motoci ma za a iya ɗora su akan waɗannan ƙatotuwar mota ɗin.
Tabbas Haka ne.
Wannan ƙaramar mota ita kuma an halicce ta ne saboda menene?
Saboda kwalliya.
Kwalliya da jin daɗi.
Na'am.
Bayan da za a yi ka ce wannan ƙaramar mota wai za ta ɗauki kayan babbar mota. Kamar yadda ake kwalliya da ƙaramar mota nan, bayan da za a yi ka zo da babbar mota kai menene wannan kwalliya ɗin na ƙasu da tawaya ɗin Ba wai a asalin motocin ba ne, lala, yanda aka halitta motocin.
Ai dariya za a ma mutum ma.
Ya ce idan an fahimci wannan, ya ce haka Allah subhanahu wa ta'ala ya namiji da mace.
Na'am. Wata'ala. Na'am.
Wannan yasa kuma duk lokacin da mace ta shiga gurin maza, ɗabi'atan za ka ga musibar da za ta haifa ya fi alkhairinta yawa a kai.
Tabbas.
Bal ma ya ce wata rana in ma fireja ta yi mata yawa da rigingimu, zauna za ta yi ta yi ma mutane kuka, maulana. Kuma ɗabi'a haka matan suke.
Na'am. Tabbas haka yake.
Me yasa? Saboda ta shiga wani guri da Allah bai halicce ta ta shiga a nan ba.
Na'am.
Amma me yasa Allah bai halicce ta ta shiga a nan ba, ya halicce namiji ya ɗauki irin wannan nauyin?
Na'am.
Wannan yasa a annabi babu mace, saboda annabtaka nauyi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan imamancin, wannan Ahlul Baiti din, kujeran manzon Allah za su zauna, yanda mace ba za ta zama annabi ba, haka bayan da za a yi mace ta zama imamiya.
Na'am.
Saboda Allah subhanahu wata'ala bai halicce ta dan ya ɗaura mata wannan nauyi din ba.
Wannan taklifin ba. Na'am.
Shahid Mutahhari yake cewa kuma wannan ba aibi ba ne, bal ma Allah ya karrama mata ne.
Na'am.
Me yasa? Annabtaka, imamanci, limanci da duk abin da musulunci ya ce kada mace ta yi, namiji ne, Allah zai tambaya gobe kiyama.
Na'am.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce mace ke yar gata ce a guri na, bana buƙatar ki, na hutar da ke, gobe kiyama ba zan tambaye ke ba.
An an hutashe buyar Allah.
Me mushkila wannan?
Na'am.
So wannan nauyi ne. So in muka zo muka yi la'akari da hadisin sakalaini, manzon Allah yana a yi riko da su, a bi su.
Kuma nauyaya ma ya ambace su.
Wannan yana nuna cewa ba aikin mace ba ne.
Na'am.
Ba aikin mace ba ne. Wannan shi kan shi karina ce ta uku cewa manzon Allah ba yana maganar wai matan shi ba ne.
Na'am.
Bal ma matan shi, manzon Allah ce musu wa karna fi buyutikunna, ku zauna gida.
Haka Allah ya faɗi musu.
Eh, da su ne wannan jirgin Nuhun da ake magana, akwai buƙatar su zagaya nan, su isar nan, su fita nan. Wannan aiki ne da bai dace da mace ba.
Kawai taklifin su a qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula.
Wannan shine nauyin da Allah ya daura musu.
Na'am.
Wannan ba aikin su ba ne, alhaqu wal insafu.
Na'am. Mhm.
Wannan kuma zai ƙara bayyana cewa tare da Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, Sayyida Fatima ta taka mukamin da ba wani namiji da ya taka shi.
Salamullahi alaiha. Tabbas.
Amma a Siddiqatul Kubra ba ta sakanta wannan aikin ba. Kuma wannan a matsayin jarabawa, mu je mu bincika, ba wata macen da ta sa kanta aikin maza face sai ka tarar musibar da ta haifar ya fi alkhairin ta yawa. Wannan tun daga awwali na har zuwa akiri na bincika kuma a gani. A kowane zamani macen da ta ɗau aikin da ba nata ba, za ka ga cewa ba ta isar da shi.
Na'am. Na'am.
Musibin da za ta haifar ya fi alkhairan ta yawa.
Na'am.
Wanda ya kamata ta tsaya iya daidai gurin da Allah ya halicce ta. Kamar yadda akwai ayyukan da mata suke, namijin ɗaura mishi ba zai iya yin su ba.
Ba zai iya ba, tabbas.
Wannan insafi, misalin Ayatollah Tabatabai, Yusuf Tabatabai, a muhalli yake.
Na'am. Na'am.
Karamar mota za a yi kwalliya da ita, babbar mota ba za a yi kwalliya da ita ba.
Tabbas.
Babbar mota za ta ɗauki kaya, wannan karamar mota ba ta isa ta ɗauke su ba.
Ba za ta ɗauka ba, tabbas haka ne.
Saboda me yasa? Halittar su ta bambanta.
Na'am.
Haka namiji da mace.
Kowane da inda Allah ta'ala ya ajiye shi.
Kowanne da halittar da Allah ya mishi, kuma Allah da yana so ya ɗora musu nauyi ɗaya da bai bambanta su a halitta ba.
Na'am. Tabbas.
Dukansu insanun ne, ɗan adam ne, kowannen su mutum ne, amma Allah ya bambanta kowanne daga cikinsu.
Na'am. Na'am.
Wannan a dunkula a taƙaice, Malam Mustapha, saukar in canja lokaci ba na so in tsawaita. A ina Allama Albani ya faɗi wannan maganar tashi?
Afwan malam, na san masu kallo za su ce kun saba nuna littafi, to kuma yau gashi na'ura tana ɗan ba mu matsala.
Eh. Eh, wala matsalar na'urar aiki ce bata ba mu damar mu nuna ba.
Eh, na san wani zai ce to me yasa yau ba a nuna ba? Wannan ba takasiri ne ba daga malam.
La mushkila, wanda yake sharka akwai littafi din zai iya turowa da lambar shi in tura mishi ibara din, malam.
Na'am.
Za ku tura mishi, malam ne.
Na'am, wannan takasiri ne na na'ura.
Yawa, wanda Allama Albani Muhammad Nasiruddin a littafin shi Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha, bugun Riyad ne, bugun Makkatul Mukarrama, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, shekara ta 1415, wanda daidai 1995, juz'i na farko, shafi na 767.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan gurin da Allama Albani yana yayi magana akan ita na Aisha, kamar yadda na faɗi, ni na fassara ne da ƙarin bayani akan abin da Allama Albani ya faɗi.
Albani ya faɗi. Na'am.
Idan zagi ne, Allama Albani ya zagi na Aisha.
Na'am.
Idan rashin mutunci ne, Allama Albani ya rashin mutunci. Idan kafirci ne, wannan kafin ɗin da shinun a ɗaura ma Allama Albani.
Albani. Na'am.
Amma menene dalili akan cewa Ahlul Baiti a wannan hadisin ba yana nufin cewa wai waɗanda aka haramta ma sadaka ba ne?
Na'am.
Babban dalili shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa su da Alƙur'ani.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
A wasu hadisan ya ce kada ku sanar da su saboda sun fi ku sani.
Sun fi kowa sani. Na'am.
Wannan yake nuna cewa Ba duk mutumin da aka haramta masa sadaka yake da wannan sifar ba.
Na'am.
Wannan yana nuna kenan ba su duka manzon Allah yake nufi ba. Akwai wasu mutane na musamman da yake nufi.
Na'am. Wato ko cikin dai Ahlul Baiti akwai waɗansu na musamman Na'am.
Na musamman da manzon Allah yake nufi. Istilahi ne wannan kalma Ahlul Baiti, kuma ba ni kadai na faɗi ba. A iya bincike na ba wani malamin da ya yi sharhin hadisin Sakalaini face sai ya faɗi wannan maganar da nake faɗi.
Na'am.
Alal misali, daga cikin malaman yake cewa thumma alladhina waqa al-hathu alaihim minhum innama hum al'arifuna bi kitabillahi wa sunnati rasulihi.
Na'am. Na'am.
إذ هم الذين لا يفارقون الكتاب إلى الحوض.
Na'am.
ويؤيده الخبر السابق ولا تعلموهم فإنهم أعلم منكم.
Na'am.
Wannan malamin sunnan ya ce ahlul baitin da ake nufi a hadisin Sakalaini, ya ce thumma, sannan, allazina, waɗanda manzan Allah ya kwaɗaitar a yi riko da su. Kaga sun san riko ne. Ya ce minhum, daga cikin tsatson manzan Allah, ya ce innama, abin sani kawai, humul arifuna bi kitabillah, su ne waɗanda suka san littafin Allah, wa sunnati rasulihi, suka san sunnar manzan Allah.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Yace idh humul ladhina la yufariquna alkitaba ila al.
Na'am.
Su ne ba zai yi su rabu da alqur'ani ba. Maulana, wanda bai san alqur'ani da sunna ba zai iya rabuwa da alqur'ani?
Dole zai rabuwa da shi ba tare da ma ya sani ba.
Dan Allah, dan annabi, duk wanda aka haramta masa sadaka ne ya san alqur'ani, ya san sunnan manzan Allah ta hakika ne.
Na'am.
Ya ce wa yu'ayyiduhu, wannan fassarar da na ba hadisin Sakalai na hadisin manzon Allah da yake cewa wala tu'allimuhum, kada ku sanar da su, fa innahum a'lamu minkum, yana ƙarfafa wannan ma'anar. Manzon Allah yana nuna cewa malamai ne da sun fi ku sanin addinin.
Na'am.
Ba kowane wanda aka haramta masa sadaka manzon Allah yake cewa in an yi riko da shi yana tsiratar da mutum ba, yana hana mutum ya ɓaci. Lala, wasu mutane ne na musamman.
Na musamman. Na'am.
Wannan yake nuna Ahlul Baiti istilahi ne.
Na'am.
La mutanen gidan manzon Allah mazauna gidan, wala waɗanda aka haramta masa sadaka.
Aka haramta masa sadaka,
Wasu mutane ne a tsatson manzon Allah na musamman da suka siffanta da la yufariquna alkitab.
Na'am.
Shi ne abin da muka faɗi, sun siffanta da sifofin alkur'ani.
Na'am.
Wannan me ne matsala, me bako a cikin abin da muka faɗi?
Na'am.
Wannan malamin suna a ina ya faɗi? As-sawa'iqul muhriqa ala ahlir rafdi.
Na'am.
Kaga yayi tsawawwaki ne masu ƙone menene?
Shi ma rafida. 'Yan Shi'a.
Shi'a.
Na'am.
Marubucin littafin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Haythami, bugun Mu'assasatul Risala, Beirut, bugu na farko shekara ta 1997, taqiqin Abdurrahman ibn Abdullah at-Turki da Kamil Muhammad. Littafin yana da juzu'i biyu, juzu'i na biyu, shafi na 442.
Na'am.
Wannan malamin sunna na farko. Malamin sunna na biyu, Malam Mustapha, yake cewa qala al-Hakim wal muradu bi itratihi huna al ulama'u al amiluna idh hum alladhina la yufariquna al-Qur'an. Yace abin da al-Hakim ya faɗi, abin da ake nufi da itira a nan al ulama'u, malamai.
Na'am.
Yace al amiluna, masu aiki da ilimi.
Da ilimin, na'am.
Kaga sun san Qur'ani kuma suna aiki da Alqur'ani.
Na'am.
Sun san sunna, suna aiki da sunna. Yace idh humul ladhina la yufariquna alquran. Wanda ya san alqur'anin da sunna kuma yake aikata su, shine za a ce ba zai raba ga alqur'ani ba.
Tabbas.
Wannan yake nuna ko a tsatson manzon Allah ba kowanne ne ba.
Na'am.
Wani malami ne wannan ya faɗi wannan magana ɗin? Akwai a littafin Faidul Qadir, Sharhu Jami'u Sagir Almanawi ko Almunawi, bugun Darul Kutub Al-Almiya, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1415, wanda ya daidai 1994, juz'i na biyu, shafi na 20.
Na'am.
Wannan ya bayyana cewa lallai Ahlul Baiti a hadisin Sakalaini ba yana nufin matan manzon Allah ba, ba kuma yana nufin waɗanda aka haramta masa sadaka ba, yana nufin malamai masu aiki da ilimin su waɗanda ba su rabuwa da alkur'ani.
Alaihi salam. Na'am. Ta sadaka ba, kuma masu aiki da ilimi.
Tambaya, duk a Ahlul Baiti din su wane ne suke da waɗannan sifofin?
Na'am.
Babu so ƴan uwa masu kallon mu in ba waɗannan imaman dai da muke faɗi ba.
Na'am.
In kuma akwai, hatu
Na'am. Burhanakum in kuntum sadiqin.
A gaya muna wani daga cikin tsatson manzan Allah wanda ya wuce waɗannan a'imma ɗin da muke faɗi.
Na'am. Na'am.
Wannan ya sa muka ce ba mu muka mai da a'imma tsatson Imam Husaini ba. Waƙi'u ne, haka ya auku.
Na'am.
Ba mu muka maida su ba. Haka Allah ya yi kuma a waƙi'ul ardi, duk mutumin da ya karanta tarihi ya sani a tsatson manzan Allah ba wanda ya kai waɗannan mutanen ilimi da karatu.
Wato abu ne da muka iske Allah ya yi shi haka nan, na'am. Na'am.
Kuma cikar su gabaki ɗayansu 'ya'yan wane ne?
Na'am. ‘Ya'yan manzon Allah ne.
'Ya'yan manzon Allah ne, kuma tsatson Imam Husaini ba tsatson Imam Hassan ba.
Na'am.
Ba wai mu ne ba muka yi wannan al'amari ba.
Na'am, tunda wani yana ishkalin me yasa aka zaɓe su.
Me yasa wai ba mu muka zaɓe su ba?
Na'am. Na'am.
Wannan waƙi'iyya ce cewa a 'ya'yan manzon Allah ba waɗanda suka cika waɗannan sharuɗa da in ba 'ya'yan Imam Husaini ba.
Na'am. Na'am.
Muna son 'ya'yan Imam Husaini, muna son 'ya'yan Imam Hassan.
Na'am.
Muna son duka sauran 'ya'yan Imam Ali alaihi salam, muna so duka tsatson manzon Allah, kowannen su yana da kima da daraja a gurin mu fiye da kuma al'umma suke zato da tsammani.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Amma mu ce su Allah, manzon Allah yake nufi a hadisin sakalai ne, babu dalili.
Na'am.
Wannan shi ya ba mu faɗi ba. Ba wai ba ma son su ba ne.
Wanda abin da yake nuna cewa mabiyan Ahlul Baiti suna son iyalan annabta, zaka iske waɗansu bakin waɗanda suka sani cikin ɗiyan Imamu Ali bakin Hassan da Husaini ne, wato ɗiyan da sai da Zahara. Da zaka tambayi su ɗiyan Ummul Banini, to abin zai koma.
Wallahi Maulana muna so, amma yaushe za mu ce a lokacin da dalili ya zo a hannunmu ya ce manzan Allah ya ce a bi su, za mu faɗi da babban murya manzan Allah ya ce a bi, amma babu dalili.
Na'am. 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 Mhm.
Wala Allah wani abin da yake damun mutane sai suka ɗauka wai Iraniyawa su ne asalin Shi'a. Abin da yasa suka zama asalin su ne asalin Shi'a, kuma mahaifiyar Imam Sajjad ba Iraniya ce.
Na'am. Ba Iraniya ce na.
Wannan yasa da aka mai da 'ya'yan Imam Husaini kalla malan.
Na'am.
Ita kanta ya aka yi ƙasar ita Iran shi'anci ya zama mazhaba ta ƙasa da ƙasa.
Na'am.
A je a bincika tarihi. Amma a tsakanin baka biyu malaman ɗariƙa suka mai da ita haka malam.
Na'am.
Wannan da'awa na yi, me dalili na a muhallin shi?
Na'am. Na'am.
Wallahi insafi gidan ɗariƙa suka mai da ita haka. Gidan ɗariƙa suka mai da ƙasar Iran mazhabar ƙasa ta zama shine menene mazhabar Ahlul Bait alaihi wasallam.
Tofa.
Kuma yaro ne ɗan shekara 13 yayi wannan aikin.
Na'am.
Wannan a dunkule tsakanin baka biyu.
Na'am.
Abinda nake faɗi cewa 'ya'yan Imam Husaini su ne waɗanda suka shahara da wannan a tsatson manzon Allah, har da malaman salafiya sun faɗi.
Na'am. Na'am.
Daga cikin wanda ya faɗi yake cewa al-mashhuru inda ahli sunna annahu min auladil Hasan, wa qila inna hadha shabihun bi ibnai Ibrahim Isma'il wa Ishaq, fa innal anbiya min dhurriyyati Ishaq, wa amma nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam fa huwa min dhurriyyati Isma'il, fasara lahu baqa'u hadhihi ash-shari'a, يعني الأنبياء والرسل من أولاد إسحاق كثر، لكن خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم من ولد إسماعيل، وكانت ولايته ورسالته مستمرة إلى نهاية الدنيا.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Na'am.
فكذلك أيضا سبطي النبي، سبطي الرسول صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين.
Alaihi wa alihi wasallam.
جعل الله الولاية أو الإمارة أو الخلافة التي تكون في آخر الزمان من نسل الحسن، لأن أولاد الحسين اشتهروا بالعلم.
Na'am, min naslil
من نسل الحسن لأن أولاد الحسين اشتهروا بالعلم وبأمور كثيرة بخلاف أولاد الحسن.
Na'am. Na'am.
فجعل الله من ذريته ذلك الرجل الذي يكون في آخر الزمان وهو المهدي.
Ajjalallahu ta'ala.
والحديث الذي مر فيه التصريح بأنه من أولاد الحسن ضعيف. Wannan malamin salafiyya yake cewa ‘ya'yan malaman sunna, malaman salafiya suna cewa Imam Mahdi alaihi salam ɗan Imam Hassan ne.
Na'am. Salam. Na'am.
Ya ce amma hadisin da ya nuna haka da'ifi ne, ba wani hadisi ingantacce da ya nuna haka.
Tofa. Mhm.
Amma muhallin shahid ɗina yake cewa saboda menene? La'anna auladal Husaini, ‘ya'yan Husaini ishtaharu bil ilmi, su suka shahara da ilimi, wa bi umurin kasira, da al'amura masu yawan gaske, bi khilafi auladil Hasan, wanda ‘ya'yan Imam Hassan.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan waƙi'iyya ce cewa tsatsan manzan Allah matuƙar za a yi magana ilimi da siffantuwa da kyawawan ɗabi'u da suka kai daraja ta farko, za ka tara ga baki da ‘ya'yan Imam Husaini ne.
Na'am. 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 Mhm.
Don Allah don annabi, 'yan shi'a ne suka yi wannan aikin?
Na'am. Bal ba ma su kaɗai suka faɗi ba gashi.
Kowa yana faɗi. Duk mutumin da kaji baya faɗin haka ɗayan biyu ne Malam Mustapha, ko jahili ne ko baya bincike.
Na'am.
Babu na uku Malam Mustapha, ko dai jahili ne ko kuma baya bincike, amma ba na uku malam.
Na'am. Ko kuma baya bincike. Na'am.
Wannan waƙi'iyya ce, ba wani abu ne da wani ya zo ya saba. Kamar ka zo ka ce me yasa rana tafi wata girma a yanda muke gani.
Na'am.
Ya Maulana ni na sata waƙi'u ne, kalla ka gani.
Na'am. Na'am. Ko me yasa take fitowa wannan da safe wannan da dare?
Wallahi Maulana ba aikina ba ne.
Na'am. Mhm.
In kuma akwai wani ɗan Imam Hassan alaihi salam wanda ya fi sauran 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam, Hatu Sai ku ce ga wane ya fi wane ilimi, ya zo a kaza, ya zo a kaza, me yasa ba ku sashi imami ba?
burhanakum. To masha Allah akar.
Wannan a dunkule a taƙaice, ina tsammanin duk abin da ya shafi ma'anar ahlul bait a hadisin sakalai ne, insha Allah subhanahu wataala mun gama bahasi akai, za mu koma ma asalin bahasin mu.
Kenan sati mai zuwa insha Muna godiya Akramakallah.
Sati mai zuwa, insha Allah.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan dai shi wannan bahasi na ma'anan Ahlul Baiti a cikin hadisu sakalaini ya hito karara, fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. To kuma insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi mu ji taku gudunmuwa, sai a kasance tare da mu.
Ka tsarkaka.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Musamman ma Imam Mahadi babba, wanda waƙa kansa yanzu na sa a gaba, da Imamu Khomeini dodon 'yan gaba, da Sharafuddin Shehu Abu Nusaiba, baban Nusaiba.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Bayan shimfiɗar nan da na shi shirya, waƙar Mahadi ce zan hujjatiya. Kafin nazarci zan koma baya, kuma koma mu gaida baba uban gayya, uban gayya.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Baban a'imma Aliyu.